Gwagwarmayar neman aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta ga musamman ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar Zamfara abu ce da aka daɗe ana yi tsawon shekaru, kasancewar a baya ba su cikin lissafi a duk lokacin da aka aiwatar da sabon tsarin albashi ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha. Amincewa da aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta na ₦30,000 ga ma'aikatan gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi da ma na hukumar ilimin manya ta jiha da gwamna Bello Muhammad ya yi ba da jimawa ba, don haka abu ne da musamman ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar nan suka yi matuƙar farin ciki da shi. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara NULGE, Comrade Sanusi Isa Gusau, wanda ya zanta da manema labarai kan wannan batu, ya ce ba za su iya furta hakikanin farin cikinsu kan wannan karamci da gwamnan ya musu ba.
Ma'aikatan ƙananan hukumomi sun daɗe cikin halin wala haula, sun kai aiki ma ya musu ya zuwa saboda hardship na economy. So yau alhamdulillahi wannan rana ta zama ranar farin ciki ce da murna gare mu cewa yau ma'aikacin local government ko ƙarami wanda a matakin albashi na ɗai, mataki na ɗaya zai samu 30,000.
Sanusi Isa Gusau ya baiwa gwamnan tabbacin cewar babu ko wata tantama za su mayar da biki.
Da mu da iyalanmu da ma'aikatanmu da sauran al'umma da a kowace karkara a ƙaramar hukuma za mu hito mu ga mun goya mai baya, mu ma mun mai da buki kamar yadda gwamnati ta muna.
Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumin ta ƙasa reshen jihar Zamfara daga nan sai kira ga mambobin ƙungiyar da su saka wannan karamci ta hanyar tsare aikinsu yadda ya kamata.
Bisa ga wannan kyautata ga mai daraja gwamna da yan muna, to don Allah don Annabi kowa mai da hankali ne ga aiki, kuma duk abun da an ka ce mutum ya tsaya ya tsaya yi tsakani ne da Allah, saboda ko da wannan ko babu wannan haƙƙi ne an ɗauke ka a matsayinka na ma'aikaci, kuma dole ka tabbata kayan aikin nan. Duk abin da baka je aikin nan kana ansa albashi nan kana zalunci ne.
Gwamnatin jihar Zamfara dai ta yi alwashin soma aiwatar da sabon tsarin albashi mafi kankanta na ₦30,000 ga ɗaukacin ma'aikata a wannan jiha tun daga watan Nuwamban wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.